Sharif, littafi na 74. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Sharif, littafi na 74. A littafin da gabata mun dakata ne, idan masu saurare ba su manta ba, mun dakata ne daidai inda shiru Sharif yayi yana sauraron sa, sai kuma can ya ce, "Yanzu dai ka bar wannan magana, ka bani shawara mai amfani, amma ba yanda kai zato abun yake ba. Haƙiƙa a yanzu na so sanin wace ce ita, kuma har a cikin zuciyata ina son kasancewa da ita. Ina jin farin ciki da ganinta a cikin gidana. Ina jin wani abu a game da ita sosai, sai dai kan ba kamar Hasina ba, don bana tunanin soyayya ne." A littafin da gabata, idan ba ku manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Wai kana nufin har yanzu baka ƙaunar Maryam? Har yanzu Hasinan kenan ita ce a cikin ranka? Ban ce maka ba. Ina nufin soyayyar da na yi a baya ba kalanta nake yi wa Maryam ba. Abin da nake ji a game da ita ba irin wacce na saba ji ba ne a baya a cikin soyayyata. Hanifa ce, saboda ita nata soyayyar daban ce ko? Amma ba za ka gane hakan ba sai lokacin da ka rasa ta a rayuwa. Kana son Maryam, brother, a yanzu soyayyarta na tare da kai. Shawara kawai, ka bi duk yadda za ka bi domin ka daidaita kanku da matarka. Kar ka bari wani abu ya shiga tsakaninku. Babu amfanin ci gaba da zama a haka, ka faɗa mata gaskiya kana son ta, ku zauna ku fahimci junanku tare. Ita soyayya tana son fahimtar juna ne. Idan masoya suna fuskantar matsala, yana da kyau su zauna su fahimci junansu. Idan suka tattauna, za su gano matsalar su a ina take. Tattaunawa tana da matuƙar muhimmanci a rayuwar masoya. Duk abin da ke cikin zuciyarka ka faɗa mata, babu buƙatar ka ɓoye mata. Ita ma a wannan lokacin za ta fahimce ka kuma za ta bayyana maka sirrin da ke ranta. Duk abin da take ji a ranta za ta zayyane maka. Daga nan kuma sai ku yi maganin matsalar ku a tare. Don Allah broda, ka daure ka yi haka. Kar ka tsaya tunanin babu wata soyayya ko alaƙa a ranka. Kawai ka furta mata ko ma menene kake ji tare da ita, ka gaya mata ko menene yake faruwa tsakaninku, ka sanar da ita. Kada ka ɓoye mata ko da kalma guda ce. A jin zuciya Sharif ya sauke cike da sanyin murya ya ce, "Shikenan, zan yi haka, zan yi abin da ka ce ɗin insha Allahu." Sai ɗan ja tsaiko before ma ya sake furta, "Na gode." Dariya Hanifa sai ya ce, "Nun muna nan zuwa anjima, zan kawo amaryata su gaisa da Maryam, amma ba zan jima ba, zan wuce mu haɗu da wani likita da muka soma magana akan matsalar Amra. So zan kai ta ne kawai dai in ajiye ta a gidan, kamun nan in mun tattauna da shi sai in dawo." Okay, but ba zan koma ba gaskiya. Zan je company don ina buƙatar in je in haɗu da Mahmud, mun yi waya da shi. Daga nan suka yi sallama a tare. Har ya ajiye waya sai kuma ma kiran Hasina ta shigo wayansa a lokacin. Tsayawa yana kallon wayar tasa, sai da ta katse kiran ta sake kira before ya ɗaga, amma ya ƙi yin magana, ya yi shiru yana sauraron ta. Daga can muryar Hasina ya bayyana, ta kira sunansa da faɗin, "Daya, wai me ke faruwa ne? Nake ta kiran ka baka ɗauka min. I calling you yesterday night but baka yi picking ba. After all, ka san da cewa muryanka nake buƙatar ji ko tunda ka ga na kira ka. Tunda ka ji ina ta kiran ka, ka san cewa muryarka nake buƙatar ji, na tabbatar kuma ka san da haka." Wani irin ɓacin rai ne ya ziyarce shi, lallai yarinyar nan ta raina mishi hankali. Muryarsa a kausashe wanda ya kasa ɓoye ɓacin ran nasa yake cewa, "Oh, haka ne? You need to hear my voice. That's why you call me, okay? I thought you forgot me in this world. Ba zan ban zaci haka ba ai. Hasina, na yi mamakin abubuwa da kike aikata min. Ina bin ki kamar ma ƙaramin yaro wanda kika haifa. Na ƙasƙantar da kaina duk saboda ina son ki. Ina azabtuwa da ƙaunar ki. Ina buƙatar ki a cikin rayuwata. Amma ba ki gane haka, ba ki gane ba. Lokaci guda kika juya min baya, ba ki ƙaunata. Kika kasa bani farin cikin da nake buƙata daga gare ki. Hasina, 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 stop pretending that you love me. After now, I have no use for you." Mamakin furcinsa ne ya cika ta, domin ta san cewa Sharif bai taɓa gaya mata irin waɗannan maganganu ba tun sanda ta samu damar ƙara cusa mishi soyayyarta a zuciya a tsafe. A kullum in ya kira ta roƙonta yake yi da magiya, yana kuka da idanuwansa, amma yau kuma abin mamaki har ya samu bakin gaya mata magana. Don haka ta ce, "Da ni kake faɗawa magana haka? Ko ka ma mantawa ce ne?" "Ban manta ba Hasina, ke ce Hasina wacce ta kasa faranta min a lokacin da nake buƙatar farin cikin ki. You choose my sadness over my happiness ko? To ai ban ga amfanin ci gaba da zama da ke ba haka. Karatu ne da kika je yi ba, ki ci gaba da yi, ba zan hana ki ba. But ba da igiyar aure na ba, babu amfanin ci gaba da rayuwa da wacce ma a yanzu ba ta so na. I know Hasina, you have changed me. I will give you this chance because now I myself stop feeling your love in my heart. Ina ga gwara ma mu rabu, kowa ya je yayi rayuwarsa yacce yake so, yacce kuma ya ga zai iya. Abun da baki sani ba, a baya na ɓoye miki cewa ina da aure. Before na aure ki, iyayena sun amin aure, amma na watsa musu ƙasa ido, na zaɓe ki fiye da farin cikin su, na kasa musu biyayya a abun da na san cewa su ya kamata in bi su, amma saboda ina son ki. Sai dai a yanzu babu amfanin ci gaba da nuna miki wannan soyayya tunda ban ga sakayya mai kyau ba. Zan zaɓi in zauna da zaɓin sa, zaɓin iyayena, saboda a yanzu ita ma zaɓi na ne. A yanzu haka ta tare a ɗakin da kika ki ki tare a ciki. I have no more worries now, Hasina, na sake ki. Daga haka ya gimtse waya ba tare da ya jira mama za ta ce mishi ba, don a yanzu mugun haushinta da yake ji ko kusa ba zai iya ba ta damar da za ta ci gaba da masa magana ba, ballantana har ya ci gaba da sauraron wasu shirmen maganganunta. Kuma baya son ta cikin rayuwarsa, gwara kawai ya rabu da ita kawai ya huta, tunda haka ya zaɓa. Tabbas soyayyarta ba ta masa rana, soyayyarta ba ta yi masa rana ba rayuwarsa. Hasina ta cuce shi, ta ci amanarsa, wanda bai taɓa tunanin hakan za ta faru ba, saboda irin yarda da ya yi bata. Duk wanda ya ci amanarsa baya iya yafe masa cikin sauƙi. A yanzu bata da sauran amfani a cikin rayuwarsa. Motarsa ya ja da gudu ya bar haraban asibiti yayin da yana jin kiran wayan nata, hakan ya ƙara fusata shi. Nan take tsayar da motan ya kashe wayan gaba ɗaya, sannan ya ci gaba da tuƙinsa hankalinsa kwance. Da yake Hanif ya kira Maryamu ya sanar mata da zuwan nasu, lokacin ta farka kenan tana kwance tana duba wayanta sai ga kiransa. Ta ji daɗin cewa za su zo, shi yasa da sauri ta miƙe ta soma aikace aikace da ya kamata na tarban baƙi. Gyara ɗakin ta soma yi, sannan ta gyara falo, ko kusa ma bata bi hanyar ɗakin Sharif ba. Bata damu da yana nan ko baya nan ba, babu ruwanta da wannan. Aikin ta kawai take yi, shi take aikatawa. Daga ita sai rigan bacci da doguwar riga mai tsantsi kalar ruwan ƙasa. Kanta kuma ta kwafta wata katon hula mai tambarin yubi a gaba, red color, yana da tuntu kaɗan. Tsaf ta gyara gidan, ta saka turare na ƙamshi, sannan ta kwashe komai na saman dining ta nufi kitchen da shi. Sai da ta buɗe abinci ta ga alaman Sharif ya ce, bakinta ta taɓe, ta zubar da sauran, ta soma wanke-wanke. Bayan ta gama sannan ta ɗaura girki. Cikin sauri take yin komai har kar su zo bata gama ba. Jollof ɗin taliya ta ɗaura, shi yasa cikin sauƙi ta soma dafuwa. Sai ta yi using da sauran naman da aka ajiye mata, dama ragowa ne tun na washe garin ranar da aka kawo. Sadiq ya siya masu Ammi da suka zo gidan suka zauna tare da kayan ciki. Jiya ta ƙarisa amfani da hantan da ya rage, yau kuma ta zuba sauran ragowar kazan. Babu wasu kayan cefane a gidan, duk da an tsibiri kaɗan kayan abincin kala-kala, shi ma kayan tea ɗin da suke amfani da shi duk su Ammi ma suka sanya Sadiq ya kawo su. Da yake ma ba yawa, a yanzu ma ya gama karewa gaba ɗaya. Tana ganin ya so sulalewa ta wuce ɗaki ta shiga ta yi wanka. Bayan ta fito ta nufi kicin ɗin, daga ita sai tawul, ta ƙarasa sauran aiki da take yi. Sai da ta zuba a kula sannan ta koma ɗaki tana ƙoƙarin shirya kanta. Riga da siket na material lace ta ɗauka ta sanya, mai ruwan ƙwai da ratsin ɗigi-ɗigin milk. Tana cikin shafa lotion ta ji shigowar motansu. Bata tabbatar da su ba ne, shi yasa ta ɗauki ɗan kwalinta ta ɗaura. Ko powder bata saka ba ta fice a haka after ta zura flat shoes. Tana fita kuwa sai ta ji knocking. Hakan ne ya tabbatar mata su ne. Tun inda Sharif ɗin ya ɗan Sharif ne ya san kofan a buɗe take ba zai tsaya. Ta san inda Sharif ne ya san ƙofar a buɗe yake ba zai tsaya yana knocking ba. Wurin ta nufa ta buɗe musu tana washe musu baki sai murna take. Hanif da Amra ne tsaye, dukkaninsu sun sanya kaya iri ɗaya, shadda kalan purple, light purple. Yayin da Amra ta yi using da dogon hijab har ƙasa, shi ma purple ɗin dark. Ta sanya flat shoes da jakar hannunta kuma farare, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Hanif da Amra ne tsaye, dukkaninsu sun sanya kaya iri ɗaya, shadda kalan purple. Okay, yayin da Amra ta yi using da dogon hijab har ƙasa, shi ma purple ɗin dark. Ta sanya flat shoes da jakar hannunta kuma farare. Ba ƙaramin kyau ta yi ba, dukkaninsu sai shining suke yi, ƙyallin aure yana nan ya bayyana fuskokinsu. Ba ta yi kwalliya ba amma ta saka jamjam baki da ya mata kyau sosai ba kaɗan ba. Hanif ya ce, "Ƙanwata, kin gamu ma sai yanzu ko?" Dariya ta ce, "Ku shigo mana to." Ta matsa musu a hanya suka shiga. Tare suka nufi cikin falo, while Hanif da Amra suka zauna akan two-seater. Ba ƙaramin kyau suka yi ba domin dai sun dace da juna, in kana ganin su zaka ce anya waɗannan ma ba tagwaye ba ne, tsabagen dacewa da suka yi. Maryamu kuma sai da ta nufi fridge ta ɗauko musu ruwa da lemu, sannan ta zo ta zauna. Hanif ya ce, "Bro bai dawo ba ne har yanzu?" Da yake bata san ya fita ba, sai kawai dai ta ce, "Eh, bai dawo ba." "Okay, mun yi waya da shi ai. Ya ce min ma ya fita. To ga amarya ta nan na kawo miki, fatan dai za a kula min da ita don ni kan ba zama zan yi ba." Kai ya Hanif, Tun yanzu zaka tafi wai? Ka bari mana, ga abinci sai in ɗiba maka ka ci. Kuma ai ya Sharif ɗin ma baya nan, tunda dai ka ce kun yi waya ma, ka bari mana sai ya dawo sai ka. A'a, dawowarsa ba yanzu ba. Ni ma zan je in ga likita ne akan matsalar mai Amra. Goben nan zan so maganin likita, za mu so maganin likita insha Allah. Muna buƙatar addu'ar ki, Allah ya sa a dace, kin ji? Ki taya mu da addu'a. Duban Amra tai tana murmusawa ta ce, insha Allah yaya, zan yi muku addu'a. Amma wallahi tana da kyau yaya, ka iya zaɓe. Ta fi ka kyau ba fa. Har dogon hanci ma fa ta fi ka. A yadda ta yi maganar ba ƙaramin dariya ta basu ba dukkaninsu. Daga shi har Amra suka dara. Ita ma tana dariyan ta ce, wallahi da gaske nake yaya. Ya dube ta ya ce, wai haka mai Amra? Dariya ta yi tana rufe fuskar ta cike da kunya. Kin ga kin sa ta ji kunya ko? Amma duk da haka ma fa kin faɗi gaskiya. Murmushi Maryam ta yi tana tsayaya musu ruwa a kwaf ta basu tare da cewa, wallahi ba wasa nake baya, ta burge ni sosai. Ina son ta da ƙawa. Duk da dai kamar ma ta girme ni, amma zan rinka kiranta da anti. Dariya Hanif yayi ya ce, banda ma abinki, ai ko ta girme ki ke ce matar yaya, ita ce za ta ce miki anti. Ki ɗauke ta kawai tamkar ƙawar take, dan zan so ku haɗa kanku sosai. Ita kanta tana da sista wacce ma na san ma za ku zo za ku yi sa'a ɗaya da ita. Sunanta Afra. Jiya ta zo gidanmu ta wuni mana. Kin ga ma da yau ne ma ta zo, da za mu zo tare ki ganta. A'a, ni dai kan na fi son ta, na fi son anti Amra. Ita ce ƙawata. Ko anti Amra, za ki amshe ni a matsayin friend ɗinki ko? Kanta ta gyaɗa mata da sauri tana murmusawa, domin hakan ya yi mata daɗi ba kaɗan ba, musamman yadda ta ga Maryam ta saki jikinta da ita, ba ta nuna mata irin ƙyama ɗin nan, saboda Hanif ya ba ta labarin ta, ya ce ita ‘yar uwansu ce, auren zumunci aka yi da Sharif ɗin, ba wai ba dangi ba. So a ganinta ba za ta amshe ta hannu biyu ba, tunda tana kallon ita akwai jini tsakaninsu. Ko a yanayin ma da ta ganta akwai iyayi, sai kuma ta ga Maryam ɗin ba haka bane, ta saki jikinta sosai da ita suna mu'amala. Hanif bai jima bai ce zai wuce. Rayuwa kawai ai ruwa kawai ya sha ya musu sallama ya tafi. Sai da ya sumbaci Amra sannan ya fice a gaban Maryam. Yana fita Maryamun ta ce, gaskiya ya Hanif yana son ki, kun yi matuƙar burge ni, wallahi ina faɗa miki gaskiya. Ya Hanif yana da kirki sosai, ke kan ma kin dace, na yi farin cikin wannan auren naku ba kaɗan ba. Allah ya baki lafiya, ke ma ki riƙa magana kamar kowa, kin ji? Murmushi Amra ta yi cike da jin daɗin zantuttukan Maryam, sai dai kan bata da bakin magana illa kallonta da take fuskar ta a washe, ta kasa daina murmushin nan da take yi. Yayin da Maryamu kuma da yake akwai shegen surutu, musamman ma da Amran take burge ta, sai ta hau mata tambayoyi akan yadda suka haɗu da Hanif ɗin. Ganin ta yi shiru ta ƙi ta bata amsa, sai dariya take, hakan yasa ta tuna bata magana, sai ta ce, ki haƙuri fa, na ma manta ba kya iya magana, kuma gashi ma ban iya yin yaren ku ba, yanzu ya kenan? Don wallahi ina son mu yi hira sosai da ke. Amra dai bata ce mata komai ba illa sauraronta da take ta yi kawai tana jin maganganunta. Ita kuma ta samu bakin zuba sai rattaba zance take, ita kaɗai take ta magananta. Shi yasa idan ta yi abun dariya sai dai kan Amra ta dara kawai cike da nishaɗi tana farin ciki. A tare ma suka ci abinci kamar ma sun jima da sanin junansu. Don sosai Maryam ta ja ta a jiki kamar ma tun farko ta jima da saninta. Yanda ta saki jiki da ita, ita kanta tana mamakin hakan. Bata san cewa Maryam ɗin ba ta da nuna rashin sabo ba, musamman ma in ka shiga ranta, to ita babu ruwanta da cewa wai ba mu saba ba, a'a kai baƙo ne a gare ni, in babu ruwanta da haka. Dole Amra ta biye mata wurin biye mata tana mayar mata da martanin maganar nata ta hanyar waya. Ita kuma sai Maryamun ta amsa ta karanta. Hakan ne yasa hirar nasu ta yi daɗi sosai, suna ta bada labarin junansu ta rubutu, ita wannan ta yi magana, ita wannan ta yi rubutu. Ta hakan ne har Maryam ta san labarin haɗuwarsu a wurin aiki. Yayin da Maryam ita ma ta saki baki ta dinga rattaba mata labarin soyayyarta da Sharif, ta faɗa mata yadda ta so shi so ba kaɗan ba, duk da a wannan lokaci tana jin haushin shi da kuma tsanarsa, amma maganganun da ya faɗa mata a jiya ya sa ta ji sauƙin komai. Jiya ta kwana cikin tunaninsa tamkar soyayyarsa ma ta dawo sabo a tare da ita. Tana jin tabbas ba za ta iya rayuwa babu Sharif a rayuwarta ba, domin shi ƙaddaranta ne. Sai dai kuma abubuwa da ya yi mata ya cutar da ita ba kaɗan ba. Ta kasa manta komai, har yanzu tana kallon abin da ya yi mata a idanuwanta. Sai ta yi dariya a ƙarshen maganar nata, ta sake duban Amra ta ce, na so in tsane shi. Na so in tsane shi. Babu wani tamkarsa. Na so shi sosai a baya. Sai dai ashe abun ba mai sauƙi bane a gare ni na cewar in tsane shi. Soyayyarsa ce ita ce ƙaddarata. A kansa na gane rauni na. A da ina kallon kaina tamkar babu wanda ya kai ni jarumta. Ni.
Kin san ma me? Hawaye na suna wuyan fita a lokacin da nake ƙuruciya. Hawaye na suna wuyan fita a lokacin da nake garinmu. Hawaye na suna wuyan fita a kowane irin dalili. Wahala, duka, zagi, kowane dalili hawaye da wahala ka gansu a idona. A cikin idanuwana ina da taurin rai matuƙa ba kaɗan ba, amma kuma tun sanda na soma jin labarinsa, mafarin soyayyata a gare shi kenan, ba tare da na soma tozali da shi ba. Tun a lokacin na san cewa ni maƙurar mai rauni ce, domin na kasa ɓoye soyayyarsa ko da ma na ɗan ƙanƙanin lokaci ne. A lokacin hawaye na suka samu damar zuba daga idanuwana, na zama mahaukaciya a kansa, ina ji a lokacin ba zan iya rayuwa babu shi ba. Idan har ban same shi ba mutuwa zan yi. Na azabtu gaskiya kuma bai tausaya min ba a lokacin. Ina ji a raina a lokacin tabbas ban yi kaina ba ne, saboda ciwon da ya same ni a wannan lokacin. Na so na koya wa kaina tsanarsa, amma ashe hakan ba za ta faru da ni ba. Kin san me yasa nake baki wannan labarin nawa? Ta ƙare magana fuskar ta washe cike da farin ciki, yayin da Amra kuma ta cika ta da tausayinta, tana kallon ta ne tamkar ta zubar mata da hawaye. Idanuwanta sun cika da ƙwalla sosai, sai ta girgiza mata kai alaman a'a. Ita kuma sai ta ce saboda ina son ki, ki bani shawara ne. A raina na ji cewar na zayyane miki komai kawai, saboda a daidai wannan lokacin ke ce a tare da ni. Duk abubuwan da yake yi mini a baya, kina ganin ya dace in yafe mishi da gaske yana son zama da ni, in manta da komai da ya faru a baya? Ra'ayinki kawai nake buƙata domin bana son in ci gaba da bin ra'ayin zuciyata, domin zuciyata ta riga ta kafe ba ta iya bani shawara na gari sai abin da take buƙata. Shiru Amra tai tana kallon ta, sai kuma ta hau mata rubutu tare da bata shawarwari a game da jin ta bakinta. Tabbas ta nuna ta tausaya mata, amma ta nuna mata cewar haƙuri shine yafi komai a gare ta. Bata da wani zaɓi face ta yi haƙuri, domin dai duk wanda ya haƙuri a rayuwarsa wata rana zai yi dariya insha Allah. Ta sake nuna mata matuƙar dacewarsu da Sharif ɗin, kuma ta nuna mata ta yi sa'a sosai, babu amfanin ci gaba da ƙuntata mishi matuƙar ya nuna nadamarsa a gare ta. Don haka kawai ta bar komai ya wuce ko don ma samun farin ciki a tare da ita. Sosai Maryamu nin ta ji daɗin shawaranta kuma ta yadda har a zuciyarta tabbas ta yafe wa Sharif komai. Komai ya riga da ya wuce, ba za ta sake tuna abubuwa da ya mata a baya ba. Don haka suka ci gaba da hiransu gudun gwanin ban sha'awa wanda ma kana gani ka san an samu fahimtar juna. Hakika Amra ta ji daɗin haɗuwa da Maryamu, ita kanta bata taɓa ba ma wani dama a rayuwarta kamar yadda ta ba Maryam ba. Ta sake jin daɗi sosai sosai da sosai sosai da ita. Haka suka jima har magariba sannan Hanif ɗin ya dawo ɗaukar amarya. Wato ina nufin ya dawo ɗaukar Amra amarya. Kuma har a wannan lokacin Sharif bai dawo gida ba. Yana can gidansu ya yi zamansa a can tun sanda ya dawo daga kamfani. Yana can yana tunanin yadda zai yi ya shawo kan mutuniyar tasa, domin dai ya sha alwashin cewa sai ya yi duk abin da zai yi wurin ganin ta daina jin abin da take ji a kan shi. Sai ya yi duk abin da zai yi wurin ganin ta yadda cewar haƙiƙa ba yadda yake jin ta da haka yake jin ta yanzu ba.
Incoming voice call from Aisha.
Yayin da ita ma take zaune a gida tana faman jiransa, inda a daidai wannan lokaci har wanka ta yi ta cakare ta zauna a falo tana faman jiransa. Tana riƙe da wayanta ta hau kan Facebook tana karanta labarai, sai dariya take tana nishaɗi. A wannan lokacin aka ɗauke wuta. Ko ina yayi duhu saboda kusan ƙarfe 8:30 saura ne a lokacin. Wayan hannunta ta yi saurin kunnawa tana hasko falo, ta ajiye a saman kujera ta ci gaba da kwanciyarta, tana lissafin yadda za ta tarbi Sharif ta bashi mamaki ba kaɗan ba. Dariya ta kwashe da shi, sai kuma ta ji dariyan nata yana fita bibbiyu tamkar ana kwaikwayon dariyan nata. Tana yin dariya abun kuma ya koma kamar ma ana kwaikwayonta, abun sai ya bata mamaki ya ɗaure mata kai. Garin yaya ake kwaikwayonta? Ita dai ta san cewa ita kaɗai ce a cikin wurin. Hakan ne yasa ta dakatar da dariyan tana miƙewa zaune, idanuwanta a zare waje cike da mamaki. Abun ya matuƙar bata mamaki, amma don ta tabbatar da abun da ta ji mai bi kunnenta ne ya bata haka ba daidai ba, kawai sai ta sake yi. Tana ƙara wani dariyan yayin da ta sake jin dariyan yana ƙara fita da ƙarfi kuma bibbiyu bibbiyu, gidan yana amsa kuwa da ƙara sosai ba kaɗan ba. Ai da sauri ta gimtse bakinta tana ƙara zare idanuwa. A wannan lokacin mamaki ne kawai ya cika Maryamu, amma babu ko ɗigon tsoro a tare da ita, don ita mace ce ba komai ne yake saurin tsorata ta ba. Koma waye komawa kawai ta yi ta kwanta tana cewa oh illan ila sabon gida ne ko shi yasa yake amsa min kowa. Sai kawai To sai ka yi haƙuri. Sai ta ja tsaki tana ɗaukar wayan nata tana ci gaba da latsa wayanta wanda yake ɗebe mata kewa na ɗan wani lokaci. Can kuma sai ta soma jin iska yana kaɗawa sosai har yana ɗan ɗaga kwatin ɗin falo. Tashi ta nufi wurin window ta soma rufewa. Har ta rufe sauran ya rage saura guda ɗaya, tana ƙoƙarin rufewa sai ganin ƙatuwar baƙar mage ta yi a saman window. Ko kafin ta yi wani ƙwaƙƙwaran motsi, magen nan ta yi wani uban sufa ta ɗaure mata, ta ɗare mata a jiki. Ƙara ta saka tana wurgi da waya ta soma kiciciniyar cire mage a jikinta, amma ina, ta maƙalƙale ta tana kai mata yakushi mai mugun azaba wanda tuni ta rikirkice da Maryam. Ta rikirkitar da Maryamun ɗin nan da nan ta fitar da ita a hayyacinta, ta faɗi ƙasa tana ihu da kururuwa. Tsoro da tashin hankali game da tsananin ruɗi ganin wannan mummunar mage ya yi matuƙar razanar da ita ba kaɗan ba. Kuka take yi sosai tana son fincike magen a jikinta, amma ina, ta kasa. Kokowa suka yi sosai duk da yadda take yakushinta tana cizonta tana son cire ta a jikinta, amma ta kasa. Ga azaban da ke ratsa ta duk inda ta kafa mata kumba. Kuka sosai Maryam take, duk ta bi ta fita hayyacinta, ta haɗa zufa kashirɓan. Ga hawaye shaɓe-shaɓe a kan fuskanta kamar. Duka-duka a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Wannan labari ya ƙare a nan, littafi na 74, sai mu haɗu da ku a littafi na 75 domin jin yadda za ta kasance. Har kullum ni ne naku shugaban bare-bare na duniya, Sadiq Namiji One.